Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi tare da iyalan gidansa tsarkaka kuma managarta, tare da tsinuwar Allah madawwamiya ta dawwama a bisa maƙiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da ainihin maƙiya iyalan gidan manzan Allah da kuma wanda ba sa son mabiya iyalan gidan manzan Allah. Bayan haka ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a karo na biyu. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara aya ta 155 zuwa 157 inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi masu albarka yana cewa lallai lallai za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da kuma yunwa da kuma ainihin tawaya daga cikin ainihin dukiya ko a harkar kasuwanci, da kuma a ku kanku kawunanku da rayukanku za mu jarrabe ku. Sannan Allah ya ce cewa da kuma ainihin athamarat, ainihin 'ya'yan itaciya za mu jarrabe ku a ciki. Sannan kuma Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya rasulallahi wa bashir sabirin, ma'ana ya rasulallahi ka yi bushara ga wanda suke mutane masu haƙuri. Kamar an tambaye shi an ce su waye masu haƙurin nan, sai Allah yake cewa allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai su waɗannan masu yin haƙuri su ne waɗannan wanda in musiba ta same su suke faɗa suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ainihin mu daga Allah muke, haƙiƙa mu daga Allah muke, sannan kuma zuwa gare shi za mu koma, zuwa ga Allah makomanmu ainihin take. Sannan akwai ruwayoyi masu tarin yawa da suka zo a cikin ruwayoyi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka managarta, ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da suke yin magana a cikin falala da kuma kwaɗaitarwa ga yin istirja'i, wato faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a duk lokacin da ya zamanto musiba ta samu mutum ko kuma ya tuna da wata musiba ta same shi, to ana so ya yawaita faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda shine a daidai wannan lokacin muka fara mu ma muna faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan zama da za mu yi namu. Domin ko haƙiƙa ko shakka babu kokwanto cewa lallai abin da ya faru a shekara ta watan Disamba a shekara ta 2015, abin da ya faru na ainihin kisan kiyashi da aka yi a garin Zaria, ko shakka babu wanda yake inkarin cewa wannan ainihin musiba ce wacce take mai girma, ba wai iya wanda ta shafi mabiya harka islamiyya ko kuma ainihin 'yan shi'a ko kuma musulmai da suke ƙasar Najeriya ko duniya baki ɗaya. Hakika wannan kisan kiyashi da zalunci da aka yi a garin Zaria a shekara ta 2015 ainihin musiba ce wadda ta shafi dukkanin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Domin kuwa a cikin wannan abu da ya faru, wannan kisan kiyashi da aka yi ne wanda a lokacin ne aka kama ko jagoran harka islamiyya Allama Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah tare da mai ɗakinsa. Sannan kuma aka yi mummunan kisan kiyashi wanda aka kashe sama da mutum 1000, sannan kuma aka yi ƙwace dukiyoyi ko aka sace dukiyoyi da barna wadda take mai girma ta miliyoyin nerori, tare da kuma ainihin wulaƙanta alfarma ta ainihin ɗan adam da kuma jukkunan waɗanda su aka yi wannan zalunci a wannan lokaci. Abin da ya faru kai har ƙur'anai ma aka wulaƙanta su, aka tattaka su, aka keta alfarma addinin musulunci da alfarma alƙur'ani.
Tare da dukkan wannan abubuwan da suka faru, aka ɗibi gawawwaki, aka yi abubuwa wanda ba ma daɗin tuna su balle ma a ji su ko a faɗe su. Wannan zalunci duk ya gudana ne a wannan lokaci na wannan waƙi'a da ta faru a garin Zaria. Abubuwa marasa daɗi, an keta alfarmar mata da yara da manya da dattijai. Aka kashe wa Malam Hafizahullah 'ya'yansa, sannan kuma aka kama shi shi kansa, aka harbe shi a wurare mabambanta a jikinsa, aka yi masa raunuka manya-manya a jikinsa tare da kuma mai ɗakinsa. Sannan kuma a ƙarshe aka ainihin kama su aka tafi da su. Babu shakka wannan musiba ce wacce take mai girma, girman da ba zai yi a faɗe ta ba ko a yi tunaninta a sawwara ta. Shi yasa muke buɗe wannan magana tamu muna faɗa muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda bayan haka ne wannan abin da wannan azzalumar gwamnati ta yi akan ainihin Malam Hafizahullah tare da mabiyansa, hakan bai ishe su ba a wannan lokaci dai suka ci gaba da ƙirƙiro ƙaryayyaki da kuma ai abubuwa suna kuce abubuwa wanda ba su da asali, ba su da haƙiƙani, suna yin tuhumomi wanda ba su da asali, ba su da inganci ta kowace fuska, domin suna yi wa malam wannan tuhumar tare da shi da almajiransa domin duk su yi ƙoƙari su kare kansu, su kuma ainihin kuɓutar da kansu, su wanke wannan mummunan aiki da suka yi na kisan kiyashi da suka yi a garin Zaria a wannan lokaci. Suka ci gaba da yaɗawa a cikin ainihin gidaje na jaridu da kuma ainihin sauran wurare na kafafe na sada zumunta da kuma kafafen watsa labarai. Suka ci gaba da yaɗa wannan ƙarairayi da tuhumomi wanda suka ringa fuskantarwa ga Malam Zakzaky Hafizahullah domin duk dai su wanke kansu a bisa wannan mummunan aiki, mugun laifi da suka yi a haƙƙin malam tare da almajiransa. Wanda wannan tuhumar ta ci gaba har zuwa yau da muke ciki, suna nan suna wannan tuhuma da ƙarairayi, wanda alhamdulillahi kwanaki da lokaci yana ta bayyana haƙiƙanin wannan tuhumar tasu. Sannan daga nan bayan a shekara ta 2016 inda kotu ta ba da umarni cewa ainihin a gaggawar sakin Malam Ibrahim Zakzaky Hafizahullah tare da mai ɗakinsa, wanda a lokacin kotu ta yi umarni da a ba malam kusan naira miliyan 25 tare da mai ɗakinsa ita ma a ba ta haka, wato Malama Zina. Sannan kuma kotu ta yi umarni da a gina malam gida a duk inda yake so a Najeriya a wannan lokaci, bayan kusan shekara ɗaya kenan da yin wannan abin. Wanda a nan gwamnati ta toshe kunnanta ta yi watsi da wannan umarni na kotu, domin kuwa ba umarnin kotu take bi ba, son zuciyarta take bi da kuma iyayen gidanta wanda suke goya mata baya, suke sa ta yin wannan mummunan aiki, wanda ainihin ta ci gaba da riƙe malam ba tare da wani dalili ba, duk da bayyana cewa rashin malam ba shi da wani laifi, mabiyan malam ba su da wani laifi, suka ci gaba da riƙe malam har zuwa yau da muke magana, tare da ci gaba da waɗannan tuhumomi ba tare da tuhumomin nan sun tabbata ba, domin duk shari'ar da za a yi hujjojinsu ba sa tabbata, suna bayyana cewa ƙarya ne. Sannan kuma bayan nan suka ci gaba dai da yin waɗannan tuhumomi har zuwa yau, sawa'un gwamnati ce ta jihar Kaduna ko kuma kamar yadda suka ci gaba da yin tuhuma har yau har gobe suke ta yin shari'ar da ba ta da amfani, ba ta da tushe, domin Malam Zakzaki ba shi da wani laifi, shi aka yi wa ma laifi, shi aka zalunta aka cutar. Amma har yau har gobe saboda zalunci sun ci gaba da yin tuhuman nan tashi, ba su gushe ba suna tuhuman malam akan abubuwan da ba su da asali. Wanda alhamdulillah muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara bayyana gaskiya, yana ƙara bayyana gaskiya, mutane suna ta fahimtar haƙiƙanin al'amura da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Wanda yau muna munasaba dalilin yin wannan zama namu na yau, muna munasaba ta cikar kwana 2000, kuma an ce kwana 2001, munasabar cikar kwana 2000 a bisa tsare gwamnatin Najeriya da a bisa tsare Malam Zakzaki Hafizahullah wanda gwamnatin Najeriya take yi tare da shi da mai ɗakinsa ba tare da wani dalili ba. To yau muna cikar kwana 2000, wanda kwanaki 2000 kusan shekara 6 kenan. Wanda kwanaki 2000 wallahi ba kwanaki ba ne masu sauƙi a cikin wannan yanayi na matsi da kunci da wahala. Yau ko kwana ɗaya aka ce kai ba kwana ɗaya ba, ko awa ɗaya aka ce mutum ya yi a cikin kunci da tsanani da rashin lafiya da takura da wannan yanayi, To wallahi ba ƙaraman musiba ba ce, ba kowane ɗan adam ba ne zai iya jure wannan musibar da wannan tashin hankali, domin musiba ce wacce take mai girma da akwai tashin hankali a ciki. A ce an tsare mutum tsawon kwana 2000 yana tsare ba tare da wani laifi ba, ba tare da ya kashe wani ba, ba tare da ya ɗaura wani ba, ba tare da ya cutar da wani ba, ba tare da ya take haƙƙin wani ba, bai zagi wani ba, bai yi wa wani komai ba, sai dan ya fito yana so ya ɗaukaka kalmar Allah da addinin Allah, a tabbatar da adalci a bayan ƙasa, a kawar da zalunci. Wannan shine kawai laifinsa a wajensu. Amma banda wannan ba shi da wani laifi a wajensu. Suke riƙe da shi tsawon waɗannan kwanaki 2000 a cikin wannan hali na rashin lafiya da tsanani da kunci da matsi, wanda wannan zalunci ne wanda yake ba ƙarami ba. Sai dai cewa alhamdulillah, duk tuhumomin da suke yi, alhamdulillah, mutane suna ƙara fahimta, kuma lokaci yana ƙara shaidantawa, yana bayyana wa mutane haƙiƙanin al'amura. Domin duk tuhumomin da suke yi wa malam ba su da wani dalili ko hujja, ko ma sun zo da dalilin su, sai bai dalilin nasu ya bayyana cewa ƙarya suke, ƙirƙirarren dalili ne, ba shi da asali. Sun ta yin tuhumomi tun ba yau ba, suna tuhumar malam cewa tun a wancan lokaci cewa an tare wa shi wannan jagora na sojoji a Buratai, an tare masa hanya a wannan lokaci, shi sa suka yi wannan kisan kiyashi a garin Zaria. Ko suna tuhuma cewa malam yana so ya kafa gwamnati ne a cikin gwamnati, malam yana so ya kafa gwamnati a cikin gwamnatinsu, ko tuhumomi makamanta irin waɗannan, malam ya yi kaza, malam ya yi kaza. Amma lokaci alhamdulillah ya kai mu mun fahimci cewa haƙiƙanin me yake faruwa da haƙiƙanin al'amari. Domin sun ce ɗare an tare hanya ne, domin kuwa hanya ba iya misali an tare hanya, shin iya 'yan uwa ne suke tare hanya? Yau duk inda ka zaga gari gari, in ka ji ranar Juma'a akwai hanyar ma daga ƙarfe kaza kai ka san kanka baka isa ka bi ta ba ranar Juma'a. A tara hanya, a hana mutane su wuce, a tara cunkoso mai tarin yawa. Ba wai iya 'yan uwa ba ne suke, in ma an farlanta tare masa hanya aka a wannan lokacin, wanda ba mata magana tara hanya, shiri ne dama an shirya za a yi wannan mummunan aiki a wannan lokacin. Sannan suna cewa malam yana ƙoƙarin kafa gwamnati da irin waɗannan maganganu, wanda alhamdulillah lokaci ya kai mu yanzu cewa muna ganin cewa yadda masu garkuwa da mutane suka bayyana, masu aiki munana iri-iri, 'yan tawaye musamman a kudancin Najeriya suna nan, 'yan tawaye na Yarbawa ko Inyamurai ko makamantansu, gashi nan muna gani yadda suke yaƙa gwamnati, suke yaƙa al'umma, suke tare mutane hanyoyi, ake sata, ake kashe mutane, kashe-kashe ko ta ina, tare hanya ko ta ina, ana tara hanyar manya-manyan hanyoyin garuruwa, wanda a yau akwai hanyar da kowa ya san cewa akwai hanyar da ko da kuɗi aka baka aka ce ka bi baka isa ka ba a ƙasar nan. Amma me gwamnati muna ji muna gani, lokaci ya kai mu da mun tabbatar da cewa ƙarya take wannan batun na tare hanya da ta ce an yi wa ma almajiran malam sun yi a wannan lokacin. In tara hanya ne, muna gani ga waɗannan mutane suna yaƙar gwamnati ma suke yi da makami, suna tara hanya. Ga wasu a kwanakin nan sun fito, duk da abu ne wanda yake sananne, suna so su gwamnati suna so sai sun kafa ma ƙasarsu mai zaman kansu karewa. In kafa gwamnati ne cikin gwamnati, ga wasu kowa yana ganin su sun fito suna tahaddin gwamnati, suna so su kafa gwamnati, amma ba mu ga cewa gwamnati ta yi wani abu ba. Gwamnati ta kasa yin komai akan waɗannan duk matsalolin da suke faruwa na ainihin garkuwa da mutane ne da cutar da mutane da ake yi, wanda alhamdulillahi kowa gaskiya ta bayyana masa cewa ya san suwaye suke so su kafa gwamnati a cikin gwamnati, kowa ya san suwaye suke tara hanya. Me yasa ba a yi musu abin da aka yi a Zaria a shekara ta 2015 ba, na farwa ainihin Malam Zakzaky da aka yi da almajiransa da wannan mummunan kisan kiyashi da aka yi? Me yasa gwamnati ba in tana da, in dai da gaske take tara hanya aka yi, in dai da gaske suke tara hanya aka yi, me yasa ba mu ga sun zo sun yi abin da suka yi a shekara ta 2015 akan waɗannan ba? Gashi nan ana tahaddin su, 'yan ta'adda, barayi, masu kidnapping, komai gashi nan ya fito, amma gwamnati ta kasa yin komai, ta kasa motsawa, wanda har yanzu ba su guce ba suna tuhumar Malam Zakzaky hafizahullah da abubuwa na ƙarya. Me yasa sai Malam Zakzaky kawai suke tuhuma? Me yasa ainihin ba za su tuhumi a sauran ba, ko ba za su tsaya da wannan zaluncin da suke yi ba?
Domin kuwa gaskiya ta bayyana kamar bayyanar rana. Kowa ya san waye masu tara hanya, kowa ya san su waye masu kafa gwamnati a cikin gwamnati. Ga ɓarna ta ko ta ina ta bujuro, amma gwamnati ta kasa motsawa. In dai da gaske abin da ta yi da gaske ta faɗa tara hanya aka yi, to muga ta fito kamar yadda ta yi fito na fito a wancan lokaci. Wanda yana bayyana ko wannan baya bayyana komai face cewa lallai wannan abu shiri ne sa ta aka yi, akwai hannu na waje da wanda suke ingiza ta iyayen gidansu, ita kuma iyayen gidanta, wanda ita ce ita kuma ta kasance ta zamanto karyarsu wanda suke saka ta duk mummunan abin da take yi. Wanda a kwana-kwanan nan gwamnatin Amerika ta sarraha ta ce Malam Zakzaky hafizahullah kama shi kamu ne na siyasa, wanda abin da hakan yake nufi cewa Malam Zakzaky ba shi da wani irin laifi da aka kama shi. Kawai an kama shi ne saboda addininsa, saboda fahimtarsa da addininsa, saboda fikirarsa. Wanda Amerika kowa ya san cewa yadda Amerika take yaƙar musulmi da musulunci, take yaƙar ƙasashen musulmi, amma ta fito ta faɗi wannan magana. To lallai wannan yana nuna cewa lallai zaluncin da ake yi wa Malam Zakzaky, zaluncin da aka yi wa Malam Zakzaky da shi da almajiransa da mai ɗakinsa, zalunci ne wanda ya kai makura, zalunci ne mai muni, cike yake da muni. Tunda har ƙasa Amerika za ta fito ta faɗi wannan, wanda hakan yana nuna cewa malam ba shi da wani laifi in banda zaluntarsa da aka yi da cutar da shi da aka yi. To wannan a yau, kamar yadda muka ce, yau muna zagayowa ainihin cika na shekara kusan 6, kwanaki 2000 ana tsare da Malam Zakzaky hafizahullah tare da mai ɗakinsa a cikin wani irin yanayi na rashin lafiya da cutarwa da aka yi masa da kuma zalunci da aka yi masa, wanda bai ɓoyar wa kowa irin halin da malam yake ciki hafizahullah ba. Don haka yau muna ƙara fitowa, muna ƙara bayyanawa irin matsayinmu game da wannan mummunan aiki da aka yi. Ko ba komai, waɗannan cikar kwanaki 2 a daidai wannan lokaci za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara jaddadawa tare da ɗaga muryarmu akan cewa ya zama wajibi gwamnati ta gaggauta sakin Malam Zakzaky cikin gaggawa tare da mai ɗakinsa. Wajibi ne a kanta wannan, dolanta, dole ne, dole ne a saki Malam Zakzaky hafizahullah. Sannan kuma mu ma muna ƙara jaddada bai'anmu da wula'armu ga Malam Zakzaky hafizahullah a bisa wannan tafiya tashi ta ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalci da addinin Allah, a kau da zalunci a bayan ƙasa. Ba mu babu azzalumai, ba ma tare da azzalumai, ba ma goyon bayan zalunci, ba ma goyon bayan azzalumai, sai addinin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbata insha Allahu. Kuma a daidai wannan lokaci zan cika, ba zan tsawaita jawabi ba, zan cika da wasu saƙuna da nake so zuwa ɗaya, biyu zuwa uku in isar ga ainihin gwamnati ko kuma ga wasu mutane 'yan ƙasar Najeriya da ma mu kanmu 'yan uwa, wanda inda zan fara da mu kanmu 'yan uwa na wannan haraka ɗin, ina faɗa ina cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." Lalle Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aya ya yi alkawari akan cewa zai taimaki waɗanda duk aka zalunta, suke yaƙi, suke gwagwarmaya don ƙwato 'yancinsu, cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki mai iko ne akan ya taimake su. Taimakon Allah yana nan zuwa, babu makawa, abu ne wanda yake tabbatacce. Allah zai taimake mu akan wannan abu da muke yi. Kamar yadda nake ƙara jaddada kiranmu ga 'yan uwa baki ɗaya akan mu dage, mu cije, mu daure, mu ci gaba da yin muzaharori da ake yi babu dare babu rana, mu tsaya mu dake akan waɗannan muzaharori na neman ƙwato ainihin 'yancin jagora hafizahullah. Mu ci gaba da yin waɗannan muzaharori da ake yi na Free Zakzaky babu dare babu rana, kar mu raga har sai an sako mana jagoranmu a Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah tare da mai ɗakinsa. Kuma ina ƙara jaddada kira akan cewa kar mu yi wasa da ainihin yin addu'a, 'yan uwa. Mu dage da yin addu'a tare da yin tawassuli ainihin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Tare da iyalan gidansa tsarkaka managarta. A kar mu yi sanyi, kan mi ainihin yi baya-baya wajen yin addu'o'i da tawassuli akan Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta fitowar jagora hafizahullahu ta'ala tare da mai ɗakinsa. Sannan kuma ina ƙara dai kira dai akan cewa 'yan uwa mu dage, mu ƙara yin haƙuri, mu yi riƙo da haƙuri, mu dage mu ci gaba da yin haƙuri da kuma juriya da muke, mu ƙara jurewa da kuma dakewa da muke akan wannan a ainihin tafarki, domin Allah maɗaukakin sarki yana son mutane wanda suke masu haƙuri, masu juriya, masu dakewa akan ainihin gaskiyarsu da kuma neman 'yancinsu da kuma ne addininsa. Sai Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya alƙawari cewa wajibi ne ya taimake su, wanda insha Allahu taimakon Allah yana nan zuwa a kusa. Kuma ina da ya ƙara kira ga 'yan uwa, mu dage da neman ilimi, mu daure mu ci gaba da neman ilimi, sannan kuma mu ɗabi'antu da halaye ko halaye na Ahlul Baiti alaihimus salam, mu ɗabi'antu da halayen Ahlul Baiti alaihimus salam, kuma mu yi ƙoƙari daidai gwargwado mu kasance muna kan basira a fikira ta jagora, mu nisanci dukkan wata iriyar fitina da ake ƙoƙari a dasa a cikinmu. Mu ƙoƙari mu nisanci waɗannan fitinoni, domin kuwa akwai maƙiya suna nan ta waje da kuma ta cikin gida, suna ƙoƙari su kunna fitina tsakaninmu, su raba kawunanmu ta hanyar yin amfani da jita-jite da kuma sanya ƙoƙarin sanya ƙiyayya da gaba a tsakaninmu. Da kuma babban matsalar da maƙiya suke ƙoƙarin su yi shine su zamanto sun kunna fitina, sun sanya sashinmu ba sa girmama sashinmu, ta hanyar cewa su sanya ƙarami baya girmama babba, babba shi ma baya girmama ƙarami. To duk kuwa al'umma ko mutane ko duk tafiyar da aka sanya musu wannan tsakaninsu, to an gama lalata al'amarinsu. Don haka ya zama wajibi mu zamanto muna masu girmama junanmu, ƙarami ya girmama babba, babba kuma ya girmama ƙarami. Ya zamanto cewa kuma mun kiyaye alfarmar ainihin malamanmu da kuma jagororinmu, domin kuwa shi ma wannan abu ne wanda maƙiya suke ƙoƙari su ga sun raba kawunanmu, sun birkita tafiyarmu, wanda insha Allah ba za su yi nasara akan wannan ba, cewa su zamanto ba ma ganin girman malamanmu ko ba ma ganin girman na gaba da mu, ko ainihin muna ganin ina da matsala da wani ko ina da matsala da wani, sai in zamanto ina ta magana akan wani, in zamanto na gaba ɗaya ma na shagaltu, na ba abin da nake ya zamanto wajibi a kaina, na shagaltu da rigima da wani, da ya fitina ko magana akan wani ko abin da ya kama da wannan, wanda wallahi ya zama wajibi akan mu yan uwa mu kiyaye irin waɗannan abubuwa, mu nisanci waɗannan abubuwan domin su ne fitina. Mu zamanto mun tsaya kyam akan abin da muke mabda'i da fikiran mu da abin da jagora yake a kai. Mu yi ƙoƙari mu nisanci duk wani wanda zai kama da fitina ko ya kama da irin waɗannan fikirori a cikin tafiyan mu, domin shi ne abin da suke so, da shi za su yi amfani, suna ganin a tunaninsu su raba kawunan mu, su kawo mana matsala a cikin tafiyan mu, wanda Allah ba zai ba su nasara ba insha Allah. Sannan kuma ina ƙara wajahar da kirana zuwa ga dukkanin ma ba wai iya 'yan ƙasar Najeriya ga baki ɗaya ba, ina magana akan cewa mu 'yan uwa ko kuma 'yan Shi'a ko musulmai, a'a, ina magana ne ga duk 'yan Najeriya wanda yake amsa sunan shi ɗan Najeriya, da ainihin ya fito akan ya tsaya ƙyam wajen neman shi ma ya ga yayi indimami ya a cikin wannan matsala ta neman tabbatar da adalci da ainihin yanci na jagoran Musaid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, tare da mai ɗakinsa da mataimakansa, su ga an tabbatar da adalci akan wannan matsala. Domin wannan ƙadiyya, wannan matsala, wannan al'amari na Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah da zaluncin da aka yi masa da abin da yake faruwa, matsala ce ta insaniya, matsala ce ta mutuntaka tsantsa, ba wai sai matsala ba ce ta addini kawai ko matsala ce ta 'yan ɓangare kaza banda 'yan ɓangare kaza. A'a, wannan matsala ce ta ainihin insaniya wanda ta shafi kowa ma, ta shafi duk wani wanda yake Najeriya, kai ta shafi ma duk wani wanda yake duniya. In dai ya amsa sunansa cewa shi mutum ne mai hankali, to wannan matsala ɗin ta shafe shi. Kamar yadda nake ƙara jaddada kira ga gwamnatin Najeriya, azzalimar gwamnatin Najeriya da ta zamanto ta take tsare da Malam Zakzaki tsawon waɗannan kwanaki 2000 a cikin wannan hali ba tare da wani dalili ko hujja Akan tsare shi ɗin da ake yi. Wannan tsarewa, muna ƙara faɗa, zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Kuma gwamnati ya zama wajibi akan wannan azzalumar gwamnati da ta gaggauta sakin Malam Zakzaky cikin sauri tare da mai ɗakinsa, ta yi wa kanta ƙiyamun laili, ainihin ta sako Malam Zakzaky cikin izza da alfarma da ɗaukaka. Muna ƙara jaddada kiranmu ga gwamnatin Najeriya akan ta ya zama wajibi a taimakanta ƙiyamun laili, ainihin ta sako Malam Zakzaky hafizahullah. A daidai wannan gaba ɗin nake ƙara cewa lallai duk abin da muke gani yana faruwa a Najeriya na cikin yanayi da kunci da ake ciki da matsaltsalu, matsaltsalu, kowa, duk wani ɗan Najeriya yanzu ya san, baya inkarin cewa ana cikin wani irin mummunan hali da mummunan yanayi. Talauci ne, rashin zaman lafiya ne, rashin lafiya ne, abubuwa marasa daɗi da suke ta faruwa a ƙasar Najeriya. Babu shakka, babu kokwanto cewa waɗannan abubuwan suna da alaƙa ne da irin mugun kisan kiyashin da aka yi a garin Zaria a shekara ta 2015. Suna da alaƙa ne da mazlumiya, zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky hafizahullahu ta'ala a wannan lokaci. Domin ita kanta wannan gwamnati, tun daga wannan lokacin, tun lokacin da aka yi wa Malam Zakzaky hafizahullah wannan zalunci, aka yi wannan kisan kiyashi a garin Zaria, tun lokacin suka yi sallama da zaman lafiya. Ita kanta gwamnatin ta rasa ina za ta kama, ta rasa ina ne makamarta, ta rasa gaba za ta yi, ta rasa ko baya za ta yi, ta rasa makamarta gabaki ɗaya gwamnati. Domin kuwa tun ranar da aka yi ainihin yi wannan mummunan aiki suka yi sallama da zaman lafiya, suka yi sallama da jin daɗi, wanda wannan gwamnati ba za ta taɓa jin daɗin mulkinta ba, ba za ta taɓa samun nasara ko ta cimma abin da take so a mulkinta ba. Haka za ta yi mulkinta ta ƙare ta bar mutane cikin wahala, kuma haka za su ƙare a cikin wahala waɗannan mutane. Domin ko wannan mummunan aikin da suka yi ba ma iya su kaɗai ba, ya shafi ainihin dukkanin abin da ya faru, ba ma iya su waɗanda suka yi abin ba. Abu ne wanda gashi nan ya jawo mu kanmu gabaki ɗaya mutanen ƙasa ana cikin wahala, ana cikin matsala saboda wannan mummunan aiki da aka yi. Domin wannan abin, kamar yadda na faɗa tun a farko, musiba ce wacce take mai girma ba ƙarama ba. Ko Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Allah yake cewa ku guji, ku kiyayi irin fitinan nan wanda idan ta taso ba ta samun waɗanda suka yi zalunci kawai. To gashi nan muna gani cewa yanzu abubuwa sun faru da mutane wasu suna jin daɗi, suna murna, suna farin ciki, wasu hadda walima suka dinga yi, wasu hadda fati suka dinga yi akan wannan abu da ya faru. To gashi nan yanzu da musiba ta taso, kowa yana ji a jikinsa, ba wanda baya ji a jikinsa. Shi yasa muke faɗa, muna kira ga ainihin gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin jagora Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah, ko Allah maɗaukakin sarki ya kalle mu da idan rahama, a ainihin ya jikanmu. Domin kuwa sakin Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah shine kaɗai mafita, shine kaɗai mafita a hannunku. In dai kuna neman mafita, a ainihin ku saki Malam Zakzaky, kuma a amsa da awarsa, a koma tafarkin da yake kira a kai da manhajin da yake kira a kai. Wannan shine kaɗai mafitar mu, wanda idan muka yi, Allah maɗaukakin sarki sai ya ji kanmu, ya kalle mu da idan rahama. Wanda a ƙarshe ina yin addu'a ga ainihin Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ninka azaba da tsinuwarsa ga duk wanda yake da hannu ainihin a cikin wannan mummunan aiki da aka yi a shekarar 2015 na waƙi a Zaria, tun daga cikin gwamnati baki ɗaya wanda yake da hannu a cikin wannan mummunan aiki da aka yi, da ainihin dakarun da suka gudanar da wannan aiki, da wanda ya ba da shawara aka yi wannan mummunan kisan kiyashi, da wanda ya je daɗi aka yi wannan mummunan kisan kiyashi, da wanda ya yi mubashara ya zo aka aikata wannan mummunan aiki da shi, da wanda ya umarni aka yi wannan mummunan aiki da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ninka azabarsa da kuma tsinuwarsa a kansa. Sannan muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya zamanto Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonsa da ya ninka azabarsa da tsinuwarsa ga duk wanda ya zamanto ya yi musharaka wajen cutar da Malam Zakzaky hafizahullah da zaluntarsa da kuma zaluntar mabiyansa. Kai tun daga lokacin da Malam Zakzaky ya fara da'awarsa, duk wani azzalumi da ya zamanto ya yi musharaka a cikin zalunta Malam Zakzaky da mabiyansa, Tun lokacin da aka yi ta'asisin wannan haraka ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaggauta ya ɗaukan mana fansa a kansa, ya ƙara tsinuwa a kansa, sannan ya ƙara ninka azabarsa a ainihin a kansa. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙonsa ya mana maganin duk wanda yake so ya kawo mana rabuwar kai ko yake so ya kawo mana matsala a cikin tafiyar mu. Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙo ya mana maganinsa. Duk wanda yake ƙoƙarin ya sa fitina ko ya raba kanmu ko ya kawo mana matsala a cikin tafiyar mu, Allah Maɗaukakin Sarki, in yana nan yana yin wannan aiki, Allah Maɗaukakin Sarki ka shirye shi in mai shiryuwa ne. Allah Maɗaukakin Sarki, in ba zai shiri ba, ka yi mana maganinsa, ka kautan mana da shi a ainihin cikin gaggawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda yake so ya kawo mana matsala ko yake so ya haifar mana da wata damuwa a cikin wannan tafiya tamu, Allah in mai shiryuwa ne ka shirye shi, in kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka gaggauta yi mana maganinsa. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya zamanto ya sanya mu a cikin waɗanda zai amfani da mu wajen tabbatar da wannan addini nashi, da ya sanya Allah ya kai mu lokacin da za mu ga ainihin ya faranta zuciyarmu. Allah ya kai mu da lokacin da zai faranta zuciyarmu da tabbatar wannan addini da gaskiya. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wanda insha Allahu a kusa Allah zai tabbatar da wannan addinin nasa, ya sanyaya zuciyar muminai da wannan addini da tabbatuwar wannan addini insha Allahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya faranta ainihin zukatanmu da fitowar jagoranmu a Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah cikin izza da ɗaukaka da matsayi da daraja. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya jaddada rahamarsa ga dukkan shahidai na wannan haraka tun da aka fara wannan haraka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu karamar lahira, ya kuma ƙara jaddada rahamarsa a gare su, kai da ma dukkanin shahidai da suka kasance tun farkon Annabi Adamu da lokacin kafa musulunci har zuwa yau. Allah Maɗaukakin Sarki ya jaddada rahama ga waɗannan shahidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya jaddada, ya tabbatar da diga-digan mu ma akan wannan tafarki nasu, ya tashe mu tare da su albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan nake cewa Allahumma kulli waliyikal hujjat ibn al-Hasan salawatuka alaihi wa ala aba'ihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli as-sa'a waliyan wa hafiza wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatta'ahu fiha tawila برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.